Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 14. Kasa magana ta sai hawaye masu ɗumi ke silalo mata. Subhanallah, amma ta faɗa a karo na biyu. Mufida, lafiya ƙalau kuwa? Me yake damun ki? Amma ta tambaya tana riƙo hannun Mufi, riƙe hannunta amma ta gam tana son yin magana ta kasa, sai ta saki hannun amma tana juyar da kanta gefe haɗe da jan numfashi da ƙarfi. Ya ilahi, amma ta faɗa a karo na uku. Wayar ta ke hannunta ta yi dialing number Dad wanda ke tsakiyar manyan mutane. Haka ta ƙara shi kira bai ɗaga ba. Rasa yadda za ta yi wa Mufida ta kira Hemu, shi ma haka bai ɗaga ba. Gashi ana jiranta a waje. Ƙofar baya ta fi ko za ta ga wani daga cikin yara. Don ko da wasa don kada kowa ya gansa ya sa shi biyowa ta hanyar baya. Hannunsa riƙe da babbar riga da hula da ya saka duka hannun shi. Sakin baki Ammi tana kallon sa. Muzaffar ta kira shi wanda ya kasa juyowa. Ya sa shi juyowa yana kwaɓe fuska cike da tarin gajiya. Oh my God, ya faɗa dan ya san Ammi yanzu za ta matsa masa lamba. Haka ya daure ya iso inda take tsaye tana kallon sa cike da tuhuma. Daga ina haka? Ammi ta faɗa tana kafe shi da ido don kar ma ya samu damar yi mata ƙarya. Sosa kansa yake yi da ɗan yatsarsa ya ce, daga waje Ammi, ko ina na jikina ciwo yake, ban taɓa gajiya irin wannan abin ba. Ga noise yayi over, yanzu haka kaina ciwo yake min. Ya da magana yana wani karyar da kai. Kallon sai kamun ta ce, biyo ni. Tafiya yake cike da izza, akai akai yake jin siririn tsaki, cause ba abin da yake so yi irin yayi taking shower ko zai rage jin gajiya da yake ji. After that yayi bacci. Wai sai kalla da kira ya shigo, kallon mai kiran ya ja tsaki. Ya ratsa tsakanin Ifti da Muni, ya rasa tsakanin Ifti da Muni wa yafi nacin tsiya. Kamar haɗin kai da kiran wannan ya shigo na wannan yana shigowa na yar uwa wannan zai shigo, ba duk cikin su babu wanda ya picking call ɗin nan. An cikin su babu wanda ta bar kiran nasa. Kula min da yarinya ta na je ya dawo. Magana ta ratsa dodon kunnensa, kallon inda Amma ta nuni da farcen sa. Mutum ya gani kwance tana fidda numfashi dunkule cikin duvet da alamar bacci take. Asn't how Ammi ya faɗa na ya matsa a fuskarsa. At the same time yana jin haushin kansa na tafowa gida by this time. Kallon sai ta ce, idan son samu ne ga towel nan da ruwa, ina so kai amfani da su wurin rage mata temperature na jikinta. Before na shiga ciki na kira Kadra ko Nusrat su kula min da ita. Haba haba Ammi, mes ya nuna kansa. You mean ni zan taɓa jikin wannan small baby din? No, ya faɗa yana tamke fuskarsa haɗe da gyara tsayuwarsa. Kallon sai ta ce, idan baby ce ai abin zai fi sauƙi ma. Bayan haka kai din ma shekarar ka nawa? Idan ban manta ba, ba za ka wuce 24 to 25 ba. Kai ne yaro ba ita ba. Bayan haka ya mace ba taɓa yin ƙarama ba. In akwai abin da ya tsana bai wuce a kira shi yaro ba. Kamar shi za a kira yaro? Nan take ƙara ɗinke fuskarsa. Ka taimaka mata kafin na dawo. Tana faɗa haka ta waje. Zaman sa yayi saman sofa ya ajiye babbar rigarsa gefe ya crossing legs ɗinsa yana girgiza kai. Sosai fa ya ji haushin kiransa da yaro da ammata. Kuka take rerawa tana murje-murje, haka ba ƙaramin ƙara sukar da shi ba. Yana ganin ai shi ya kamata ya yi kuka ba ita ba. Kwata-kwata shi ba aure a lissafinsa, amma an zo an jajibo masa wadda ba zai mori komai a jikinta ba ma. Dala rufe mutane baki kamun na zo na ɓaɓɓalla ki, na ɓaɓɓalla sauran ƙashin da ke jikin ki, ya faɗa cike da jin haushinta. Ai kamar ya ce ke ƙara ta ko ƙara sautin kukan nata sosai tana ƙara dunƙulewa a cikin duvet. Haka ko ba ƙaramin sukar da shi ba da ya wata wata ba ya miƙe daga inda yake zaune ya nufo ta. Ba wani imuni Misfi ya sa hannu ya finciko ta daga cikin duvet ɗin, abinka da marar jiki. Ta tas tas ya wanka mata mari biyu kyawawa ya sake ta. Waya ta shi cire kayan nan, ki ɗauke towel ɗin nan ki goge jikinki kamun na ƙara wanka miki wasu marukan a fuskar ki. Figaggiya kawai. Saka kanta ta cikin lap ɗinta tana sake shekar kuka. Amma ko kashe ta Musfi zai, wallahi ba za ta cire kayanta a gabansa ba. Mugu ɗan iska azzalumi, sai Allah ya isar min. Doki ɗan ƙofar da aka yi ne saka mu sakin ajiyar zuciya. Na tsammanin ta amma sai daga saɓanin haka. Jahan ce sanye cikin anko biki, doguwar riga an yi mata ɗinkin nan wanda ake kwalhe gaba wanda har zaka iya hango saman ƙirjinta. Gashi doguwar rigar straight gown ce an sake ta da gaba ba ma baya ba. Ba dan kwali akan ta, kana iya hango gashin kanta da ke tafe cikin ribbon, jelar gashin har gadon bayanta. Kyau kan akwai shi kuma tana da ƙirar jiki mai kyau. Dago da idon sa bai sauke su a saman komai ba sai saman ƙirjinta, kamin ya ɗauke idon sa ya mayar saman kan fuskarta har zuwa ƙasanta, kamin ya ɗauke kansa don kada mata kama sa yana kallon ta ne ya shiga tsakanin su. But a ransa yana cewa ina ma wannan aka basa, ai ko bai son ta zai dan dinga rage zafi da ita maimakon wannan busasshiyar abar. Siririn tsaki ja yana mai da kallon sa ga Mufi da har yanzu kanta ke cikin lap ɗinta. Gaban ta je yana buga da sauri da sauri yadda ta ga Musfi kusa da Mufi wani kishin ta ta ji ya lulluɓe ta. Da ƙyar ta iya lallaɓo kalmar inna lillahi har ta kasa ta duka ta gayar da shi. Ta san halinsa ba ƙaramin dizgi zai mata ba aure idan har bata gayar da shi ba har ƙasa.
Tun idonsa na kan Mufi da har yanzu kanta ke cikin lap ɗin da kallo yake mata kamar mai nazarin wani abu dangane da ita. Maimakon ya amsa mata sai cewa, "Leave this place." Baya da ta iya, dole ta bar bedroom ɗin. Tana fita ta ji ajiyar zuciya, ta kasa barin su. Su zauna su biyu a ɗakin, shedan ke raya mata wani abu na iya faruwa tsakanin su. Wurin Amma ta nufa lokacin ta gama magana da wata gwaggon su. "Me ya faru, Jahan?" Amma ta tambaya cike da kulawa. Ammi Mufida, Ammi Mufida, Jahan ta faɗa a taƙaice. Amma bata jira me za ta ce ba, ta nufi bedroom ɗin inda babu kowa a part ɗin. Lokacin ko Musfi yake ce mata kada ta bari ya matso wurin nan, idan ya matso bata cire kayan jikinta ba sai ya mazge ta. Ko an ce mata wani abin zai gani a busasshen jikin nata ko wani abin ne gare ta. Ba dan yayi wa kansa alƙawarin ba zai taɓa ƙasan jikinta ba, da yanzu yayi fatali da kayan jikinta ya bulbula mata ruwan a jikinta. Matsowa da niyyar ƙara mata wani mari aka shigo. Ai bai san lokacin da ya ƙasa da hannunsa bai jawo ta ta faɗa jikinsa ba, sai faɗin "Sorry" kawai yake, "Kin ji? Kwanta zaki ji dan dama dama." Ya kwantar da ita. Allah sarki Ami ta ɗauka da gaske tausayin Mufi ya ji yasa bata ce masa ƙala ba, kai sa ya ɗauke kayansa ta ƙofar baya ya yi part ɗinsa. Tea mai kauri amma ta haɗa ma Mufi, ita da kanta bata sha bata, ita da kanta bata ta sha, haɗe da ɓallo mata paracetamol biyu da Panadol biyu ta bata ta sha. Ƙara mata gudun AC ta gani yadda take zufa. Da zaton ta Musfi ya goge ma Mufi ɗin jikinta ne, musamman da ta ga towel ɗin cikin ruwa. Gaba ta ja ta yi cover ɗinta har zuwa wuya, nan take nan nauyin bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. To bar tashi ba sai wuraren 6 6 ɗin ma har ta gota. Ko da ta farka, ciwon kan da yake mata ya ragu sosai, haka yasa ta watsa ruwa a jikinta sassanya kamar ba ta da lakka. Sallar da ake binta ta rama, ta yi addu'o'inta, inda tana gama ta gudanar da sallar Maghrib, don dama an fara kiraye kirayen. Bayan ta gama sallar Maghrib ta yi azkar ɗinta, ta ƙara yin addu'a. Bayan ta ƙare ta aza hannunta gefenta ta yi tagumi, ta lula duniyar tunani. Shirye-shiryen zuwa dinner suke, 'yan mata sun haɗe shi wani ɗan material, ɗan karen material red, an yi masa design da black flowers, haka ma head ɗinsu black ne. Abin ka ga farare ta sannan suka fara kalli mai ɗaukar hankali. "Ki zauna nan," wata farar mata ta yi ma Mufi nuni da wani abu wanda yake kamar kujera amma tsakiyarsa a buɗe yake. Kallon wurin ta kamu ta kau da kanta gefe. Wai mai mutanen da suka mai da ita ne, yau wannan gobe wannan, yau wannan gobe wannan gobe wannan? Ita fa ta fara gajiya, menene amfanin su gare ta ne? Zama ta yi wurin mata ta dube ta ce, "Kin ko cire pant ɗinki, Mufida?" "Kai Mommy Balki, ni fa na fara gajiya, kullum sai a wani ce na cire pant ɗin na." Tana fa ta faɗa tana turo pink lips ɗinta gaba, duk da ta san Mommy Balki ba ta wasa da yara, ba kamar Mommy Aisha bace ba. Kallanta Mommy Balki ta ce, "Amma inda sabo ya kamata a ce kin saba. Maza kuma ci cire shi kamun na ɓaɓɓalla ki." Baya da ta iya, dole ta koma ta cire pant ɗin ta dawo. Wani turare na mai shegen ƙamshi na suna asali ta zuba cikin kasko da ke ƙasa. Mufi ta zauna a kai, Mommy ta aza mata blanket a kai. Wani kasko ta ƙara ɗaukowa aka saka mata turaren wanda ƙamshinsa ya bambanta da na farko. Ta saka cikin blanket ɗin, nan take ya fara biye jikinta. Ɗayan kuma yana shiga ta ta ƙasanta. Sai da ta ɗauke kusan 2 hours a haka sai da turaren ya biye ta duk wata gaba na jikinta, haka ma ƙasanta. Duk da dai kusan sati ɗaya ana yi mata irinsa. Ko da ta fito ta yi jagab da zufa as usual. Ruwan kayanta already tana fitowa daga cikin wurin sai toilet inda aka cika mata bowl da ruwa masu ɗumi wanda suka ji perfumes kala-kala. Wanka take tana turo baki, an jima tana jan tsaki har ta gama wanka ta fito ɗaure da pink towel wanda ya haura gwiwanta. Zama ta saman kujerarta da Momi ta miƙo mata Vaseline ɗin da ya gaji da ƙamshi, ta miƙa ma Mufi ta shafa duk wani lungu da saƙo na jikinta. Nan jikinta ya fara ƙyalli, ga wani ƙamshi da ke fitowa wanda komi kullewar ka ba za ka taɓa cewa ga irin ƙamshin da take yi ba. Momi ta ɗauko ta underwear ɗin da za ta saka, tun daga bra, pant, underwear, underskirt da sauransu ta miƙa mata. Toilet ta shiga ta saka ta fito. Ko ta fito ta iske wata mata zaune da kayanta. Kit ɗin da tana ganin matar ta ɗinke fuska tun lokacin da aka fara bikin da take mata makeup. Inda ta tashi zaune take ta ƙara zaune. Gashin kanta aka fara don bata kitso ba, style na daban aka yi masa, ga perfumes da aka baɗa masa kala kala. Duk wanda aka so ta bari a yi mata crazy kiyawa ta hakan, Momi ta ce a ƙyale ta tunda bata so. Haka ko aka, amma ba ƙaramin kyawu ta ba. Simple makeup aka yi mata, ba wai heavy makeup ba, haka yasa fuskar ta fitowa cool. Da ka ganta ka ga mai sanyi, mai sanyin Musfi. Nilo gorgeous gold lace Saigon beading alone wedding dress 2019 vintage high neck applique tulle coat trend butterfly wedding gown matan nan ta saka mata da kanta, haɗe da aza mata bel ɗin wanda ke da shape ɗin B aka aza mata saman ƙarshen kanta. Kana iya hango black hair wanda ke sheƙi, an aza mata wata gold sarƙa a tsakanin gashinta. Solid red crystal necklace da earring aka sa mata a kunnen da wuyanta. Hannuwanta biyu duka sarƙafe da.
Emerald diamond bracelet. Sumjan sai duwatsu golden da aka watsa musu. Sirtaccen ƙyalli ke fitowa ko ina na jikinta, musamman face. Mufi look gorgeous and so cool. Kalanta mai makeup ɗin ta tana yaba kyawun halitta irin na Mufi. Kasa haƙuri ta sai ta ɗauke ta a pictures color. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.